Jama'a, kun ga duk cikin malamanmu na arewa, duk cikin malamanmu na arewa, musamman na ɓangaren Ahlus Sunna ko, wallahi ba wanda ya fahimci gaskiya, ya fahimci me ake so a yi wa arewa, ya fahimci me damuwar arewa, kuma ya sa matsalar arewa a gabansa, wallahi sama da Murtala Asadu na jihar Sokoto. Duk lokacin da Murtala Asadu ya mai da hankalinsa kan 'yan arewa, ya mai da hankalinsa arewa, ya mai da hankalinsa irin kashe-kashen da ake yi a arewa, tun daga wannan lokacin, na rantse da girman Allah, ya sha jinin jikinsa kuma hankalinsa ya dawo kansa. Ku je ku duba wa'azin Murtala Asadus Sunnah Asadu, wato na jihar Sokoto, a shekarun baya, kuma ku dawo yanzu ku duba. Daga dai lokacin da ya mai da hankalinsa akan rikicin arewa da ceto 'yan arewa da ceto da irin kashe-kashen daga arewa ko abin da ake yi a arewa ko, wallahi tun daga wannan lokacin duk wannan kafirce-kafircen da wannan zage-zagen da wannan wane arne ne, wane kafiri ne, wane kaza ne, tun daga wannan lokacin ya watsar da wannan abubuwan, tun daga wannan lokacin. Kuma wallahi ba wai Murtala Asadu ne kaɗai ba. A yau kana matsayinka na malami, in dai za ka yi facing ɗin abin da yake faruwa a arewa, wallahi ko ba ka yi wa Allah, sai ka tabbatar da cewa kawai kuna ta Yahudawa aiki ne. Sai ka tabbatar da cewa kuna ta Yahudawa aiki ne. Duk da Murtala Asadu fa, na tabbatar da cewa a yanzu haka da wannan taimakon da wannan salaran da wannan abubuwan da ake yi musu na ƙoƙarin raba kan hankalin mutane ko, wallahi ba a yi masa shi. Amma wallahi tun daga wannan lokacin Murtala Asadu ya daina kafirta, ya daina kafirce kafirce, kuma ya facing ɗin rikicin arewa. Kuma tun daga nan ya gano cewa mu ɗin malaman namu da sarakunan namu su ne matsalar arewa. Kuma tun daga wannan lokacin baya ragawa manyan nan. Ubangiji Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa arziki da nisan kwana. To wallahi duk wannan abubuwan da za gani, kama daga kan 'yan ɗariƙan, kama daga kan ahlus sunna, kama daga kan dukkan wasu 'yan ƙungiyoyi, na rantse da Allah da za su yi facing ɗin su hango irin guguwar da take cin ma arewa ko, to babu abin da za su mai da hankali su yi magana irin rikicin da yake faruwa a arewa. Yau duk rikici, duk wa'azin Murtala Asadu, wallahi ba za ka taɓa jin shi yayi shi ko akan wasu abu ko akan wasu ba'a. Yana wa'azin akan ya za a samu lafiya, yana wa'azi akan su waye munafukai, su waye suka ƙirƙiri ta'addanci, yana wa'azi akan meye dalilin da yasa aka kira mata ta'addanci, yana wa'azi akai su waye suka ɗaure wa 'yan ta'adda gindi, duk yana wa'azi akan wannan. To daga zaran kowa ya mai da hankalinsa wannan, to daga zaran kuma za mu dawo da hankalinmu kan yankinmu ne. Saboda shi Murtala ya san me yake faruwa kuma ya san abin da ake nufi. Idan kana tunanin cewa yau kai ka tsallake ko kuma ka tsallake, to wani naka ya shiga ciki. Idan kana tunanin cewa state ɗinka ya tsallake, to idan an gama da wannan state ɗin fa, state ɗinka za a faɗa. Idan kana tunanin cewa wai ƙauyukanku ne ake yi, idan lokacin da aka gama da ƙauyukanku, za a shigo har cikin garinku ne a haddasa abin da yake faruwa a yanzu. To tun daga wannan lokacin Murtala Asadus Sunnah, tun da ya mai da ɓangarensa, ya mai da ɓangarensa, ya mai da ɓangarensa ɓangaren abubuwan da suke faruwa a arewa, tun daga wannan lokacin Murtala Asadu ya daina kafirta mutane, ya daina cewa wannan ya aƙidan kafirai ne. Kai asali ma ya zo ma yana kafa ayat tambaya, shi da kansa ma ya zo yana ƙaryata kansa. Dan akwai wani wa'azin da na je yana cewa mu da kanmu muke cewa 'yan kaza kafirai ne, kuma wallahi ƙarya ne, a bakinsa na fara ji. Kuma wallahi bai dawo da wannan fahimtar ba sai da ya mai da hankalinsa kan rikicin arewa. Wallahi kai ma, ke ma da zaki maida ko, to daga wannan lokacin zaka dinga ɗaukan kowa ɗan uwanka ne. Ba abin da ya kamata ku yi irin mu haɗu, mu haɗa kai, mu ceto yankin mu. Amma idan aka tafi a haka, ina kallon ka kana kallo na, nan kuma ana zaizayen mu, nan ma ina kallon ka kai makina ne, ni ma ina kallon ka makina ne, can kuma ana zaizayen mu. Su kuma waɗanda suka zo zaizayen mu ɗin nan ba sa bambancewa, ba ruwansu da kai arne ne, kai musulmi ne, kai baki ne, kai fari ne. Idan suka zo kan mai uwa da wabi duka suke yi, kuma suna mai da yankin ku baya. To su ba ruwansu da wannan. To duk wani mai wa'azi in dai facing din wannan abin da yake faruwa, rikicin da yake faruwa a arewa ko, wallahi sai kaga a cikin kaso 100 ya azabge kaso 80, bai wuce kaso 20 ba wallahi. To kuma daga nan ne duk inda muka yi yawa aka samu irin su Murtala Asadu kaman guda 100 suka tashi suna irin wannan wa'azin da Murtala Asadu yake yi ko, wallahi ko ba a yi wa Allah, sai matasa sun gane. Kuma sai su waɗanda suke aka turo su domin su raba kan, domin a samu nasara akan namu, su ma sai sun dawo hanya. Ƙarshe ma sai gaskiyar ta zo ta yi halinta, kuma dole sai gaskiyar ta zo ta yi halinta, kuma an zo an dawo hankalin namu kan yankinmu. Amma an zo an dame mu, ga wane kafiri ne, wane kaza ne, ni ban yarda da kaza ba, ni kaza ne. Kuma idan aka zo kisan kai ba ware ka ake yi ba, kai ba a ware ka. Wanda kake cewa arnan, idan aka zo kisan shi kan shi ba ruwan shi da kai, da kai din ɗaya ne. Akwai wani babban gari mai tarihi a gabas maso yamma na arewacin Najeriya. Wani babban state ne.
Wannan garin akwai wasu 'yan ta'adda da suka zagaye shi, ba su da aiki, kullum sai kashe mutane suke, suna bin ƙauyuka suna tayar da mutane. Kuma wannan 'yan ta'addan, duk lokacin da suka ce sun tuba, za a yarda da su, a shigo da su cikin gari, har a taimaka musu, a masu taimakon kuɗi sama da miliyan 1 idan suka so, kuma a buɗe musu wajen kasuwanci su zauna a cikin gari. Idan ka kyare su ko kuma ka nuna musu cewa 'yan ta'adda ne, za a je har cikin gida a kama ka a hukunta ka. Idan suka buƙaci cewa za su zama soja ko su zama police ko kuma za su zama masu gadin ku, za a yarda da su, a ba su bindiga kuma har su yi gadin ku. Idan ka fito kuma ka kyare su, za a kama ka. Suna nan kuma ba su da aiki in banda kashe mutane da tare ƙauyuka. Suna nan a wani gari, wani state a arewacin gaba ɗaya ma sun zagaye garin gabaki ɗaya, amma suna nan kullun kafa kafa ake da su, kuma kullun irin ta'addancin da suke yi ɓoyewa ake, ba a so su faɗa. Daga ba a so a faɗa. Daga lokacin da ka gano ta'addancin da wannan 'yan ta'addan suke, idan ka fito kai bayani ko kuma ka faɗi wata illa ta gwamnatin wannan garin, to na rantse da Allah laifinka ya linka na wa'annan masu kashe mutanen. Idan an kama ka, to life prison ne, ko maganar ka ba a yi, ko prison ba za a kaka ba. A yanzu haka akwai 'yan gwagwarmaya masu son su faɗi irin zaluncin da ake a wannan babban state ɗin da irin ta'addancin da ake yi, suna nan an kama su, ko maganar su ba a yi. Dan Allah, idan kun san wannan state ɗin, ku samu a ƙasan comment. Kuma cikin ikon Allah, zunzurutun ƙabilanci da wawanci da daƙiƙanci da kuma jahilci da yake damun 'yan garin, baka isa ka faɗi laifin wannan gwamnan ba. Kuma duk arewacin Najeriya ba inda ake ta'addanci sama da wannan garin. Idan kun san wannan garin, da Allah ku samu shi a ƙasan comment. Idan kaga an barka a wannan garin kayi abin da kake so, to baka fito ka faɗi gaskiya ba, sai dai in ka zama maƙaryaci, ka zama mazambaci, ka zama ɗan son zuciya irin na gwamnatinsu, to sannan kai ne mutumin kirki. Amma daga lokacin da ka fito ka ce kai ba haka ba, ga abin da kake so, ga gaskiyar da kake so ka faɗa, za ka fito da ita, to daga wannan lokacin kai kuma ɗan ta'adda ne. Ka fi wa'annan waɗanda suka zagaye garin nan ba su da aiki sai kashe mutane da yanka mutane, to ka fi su laifi a wajen gwamnatin garin. Su kuma wa'annan masu kashe mutanen, ko da mutum 1000 suka kashe, idan suka zo suka ce sun tuwo, barin su za a yi. Ni duk arewacin Najeriya ban ga state mugun state, ban ga ɗan ta'addan state wanda da 'yan ta'addan da su da gwamnatin ta'addancin duka tafiyar su ɗaya, uwar su ɗaya, irin wannan state ɗin. Idan kun san wannan garin, dan Allah ku gaya mun shi a ƙasan comment, ina jira. Allah sa. Wato jama'a, wannan bidiyon nawa iya 'yan Maiduguri kaɗai nake buƙata saurari wannan bidiyon. 'Yan Maiduguri ma ina bukatan 'yan local government ɗin Abadam kawai nake buƙata saurara, 'yan Abadam. Idan ka san kai ba ɗan Abadam ba ne ko kuma garin ku baya ward ɗin Abadam local government, to ka wuce, ba da kai nake ba. Shawara zan baku. Na ga 'yan kwanakin nan Zulum yana ƙoƙarin ya maida Malam Fatori, ko kuma in ce already ma an fara mayarwa. Sannan ina so ku yi tuni da kyau. Na rantse muku da girman Allah, zaman ku a Nijar gudun hijira ya fi muku sauƙi akan a ɗauke ku a kai ku Abadam ko Malam Fatori. Zaman ku a Cameroon gudun hijira sama da shekara 10 da kuka yi kuna yi, wallahi ya fi muku sauƙi akan a ɗauke ku a kai ku wannan ƙungurumin dajin. Zaman ku a Chadi ya fi muku sauƙi akan zaman da akan a ɗauke ku a kai ku wannan ƙungurumin dajin. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Kuna da yaƙinin cewa kama tun daga Baga ka ɗauko ka zo har su Kangarwa, su Metile, ka shigo har Abadam ko Malam Fatori, kuna tunani, kuna da yaƙinin cewa akwai tsaro, babu 'yan Boko Haram a wannan jejin, wannan kungurumin jejin? Kuna da yaƙinin cewa ka kamo tun daga Kukawa ka ɗauko ka shigo wannan dajikan gabaki ɗaya, ka taho har ma, ina muku magana tudu ne, ka zo har Malam Fatori, kuna da yaƙinin cewa babu Boko Haram a wannan jejin? Iyakan tudu kenan. Kuna da yaƙinin cewa ka ɗauko tun daga Damasa ka shigo su ga Shekar, su Jabullan, su Yau Mahango, ka zo har Abadam ko Malam Fatori, kuna da yaƙinin cewa wannan ƙungurumin jejin babu 'yan Boko Haram a wannan jejin? Wannan ban kai ku cikin ruwa ba kenan. Idan Zulum ya ba da tsaro tsakanin Chadi, tsakanin Nijar da Najeriya, bakin bodan nan su Bosso ɗin nan, idan ya ba da tsaro a nan, ya ba ku tsaro daga bakin tafkin Chadi, wato Dogon Ciku, abin da ya taho har Malam Fatori, wannan iya bakin tafkin Chadi kenan. Idan aka shiga tafkin Chadi kuma, Zulum yana da yaƙinin cewa kama tun daga ɓangaren Chadi, su Kaukiri, Sumari da dai sauran garuruwan da suke cikin ruwan nan, kuna da yaƙinin cewa Zulum ya ba da tsaro a wannan jejin, sannan da har zai maida ku Malam Fatori ko Abadam? Na rantse muku da girman Allah, ko gwamnatin Najeriya ba ta isa ta kare wannan jejin ba, ba wai gwamnatin Zulum ba. Ko gwamnatin Najeriya a yanzu bata isa ta kare iyakan tudu, iyakan tudu nan da na kira ku. Ban tsallaka na shiga da ku cikin tafkin Chadi ba, ban tsallaka nan ba, wanda gurin ya zama headquarter ta 'yan Boko Haram, ta 'yan ta'adda a wannan gurin.
Amma yanzu a wayi gari kuna zaman zaman ku cikin rufin asirin ku, a je a ɗauko ku saboda kun biya wa 100,000 da 100,000 ko 150,000 ko kuma buhun shinkafa, a zo a jibge ku a cikin jejin nan, dare ɗaya a neme ku a rasa. Zulum ba abin da zai muku in banda ya ɗauko babban riga ya zo ya ce an kashe mutane, ya ɗaga hannu ya addu'a ya wuce. Ba damuwar shi ba ne ko mutum dubu nawa a kashe. To ya kamata ku ku zo masu hankali. Gwara ku zauna a Nijar ku yi rayuwarku. Ni na tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya, wallahi azum, bata isa ta kawo tsaron da isa ta kare wannan kungurumin jejin ba, ko gwamnatin Najeriya, ba wai gwamnatin Zulum ba. Idan ya maida idan kuna da hankali, ya kamata ku gane duk garuruwan da aka maida, duka garuruwan da aka maida, ku gaya min wani gari ne yake zaune kalau. Wannan wanda suke kusa da Maiduguri kenan. Barantana ku da kuke uwa jeji, wanda za a iya tsaga wata ƙasa a wannan yankin, ƙasa ba ma state ba, ƙasa za a ƙware. A inda na faɗo muku wannan, ba ma wai state za a fidda ba, ƙasa za a iya fiddawa saboda zunzurutun faɗin jejin da girman jejin. Amma ku kuna bangon duniya, ƙarshen duniya, a haka ake so a yaudare ku, a zuwa ɗauke ku a kai ku cikin dajin nan wanda gabar ɗinku da yamman ku da kudun ku ga baki ɗaya 'yan Boko Haram ne. Dare ɗaya a zo a kawo muku hari, a zo a kashe ku, kuma a zo a dinga cewa Allah ne ya kawo. Na rantse da Allah, duk uban da ya sake ya tafi wannan jejin a kashe shi, na rantse da Allah kamar shi da kanshi ya kai kanshi mahallaka. Kar ku yi tunani, saboda ku kanku kun san irin kungurumin jejin da yake wannan gurin. Kama daga nan ka tafi har Chadi, babu gari, duk 'yan Boko Haram ne a wannan gurin. Daga nan ka kama ka shiga har Nijar, babu gari, duk 'yan Boko Haram ne a wannan gurin. Kama daga nan ka tafi har ɓangaren su Monguno, babu gari, duk 'yan Boko Haram ne a wannan gurin. To ƙauyukan da suke jikin Maiduguri ma ba su tsira ba, barantana ku da kuke bangon duniya. Amma a haka saboda an rinjaye ku, kuna ganin kamar wani abu ne mai kyau, ana ta ƙoƙarin a ga an kai ku saboda dare ɗaya aka babu ku. Ni gaskiya nake gaya muku, gwara ku yi zaman ku a Nijar ku ci gaba da gudun hijira har illa masha Allah. Gwara ku yi zaman ku a Chadi ku ci gaba da zaman ku har illa masha Allah. Amma idan kuka sake aka rinjaye ku aka kai ku wannan jejin, wannan jejin ba gwamnatin Borno ba ko gwamnatin Najeriya ba ta kawo tsaro a wannan jejin ba. Saboda ku kula da kyau, ku kula da kyau. Wannan Zulum ɗin naku, idan kuna bin sa, na rantsi da Allah bai ki a ce duk talakawan Maiduguri an kashe su ba. Maidugurin kanta bata tsira ba, barantana ƙauyuka. Kai, bar maganar Maiduguri, zunzurutun 'yan ta'adda sun addabi wannan jejin. Maƙotan da suke Nijar ma, Nijar ce, amma a yanzu haka Bosso baka isa ka tafi Timur ko kuma ka tafi Kincandi ko kuma ka tafi Difa ba, dole sai sojojin Nijar sun yi escort. Dole. Wannan cikin Nijar ne, banda Najeriya fa. Wannan cikin Nijar ne, kuma duk matsalar ta taso daga area Malam Fatori ne da sauran garuruwan da na gaya muku. To in har Nijar ma a ce yau idan za a tafi wani gari sai sojoji sun yi rakiya, ina kuma da ku da za a ɗauke ku akwai ku tsakiyan jeji a je a ajiye ku? Ya kamata ku zo masu hankali. Ina kira ga 'yan Abadam ne da 'yan Malam Fatori da kuma sauran 'yan wannan garuruwan gabaki ɗaya. Zaman ku a Nijar ko zaman ku a Chadi ko kuma zaman ku a Cameroon ya fi muku zama alkhairi. Na rantse da girman Allah da mutum ya ɗauki kafarsa ya je inda za a hallaka shi. Saboda haka kuma sha.